Salamu alaikum. Na gaba a nau'uka na ko azuzuwa na abinci ko abin sha shine ruwa. Shi ruwa shine matuƙin rai. Idan ba ruwa ba rayuwa. Ruwa baya bada energy, amma shi wajibi ne ruwa wato ga dukkan wasu hada-hada da process na rayuwa, na life kenan. Kusan kashi 70 na jiki duk ruwa ne. Haka kuma kashi 90 na blood plasma shi ma ruwa ne. To, ga kaɗan daga cikin mahimmanci na ruwa. Kaman shi protoplasm ɗin shine ainihin physical basis na life, wato abin da yake rai a zahiri kenan. Saboda haka kashi 90 ɗinsa ruwa ne na shi protoplasm ɗin. Sannan akwai ruwa yana samar da muhalli ga wasu halittu haka wanda suke cikin ruwa. Halittun da suke su teku da kogi suna da yawa, to muhallinsu ne wannan, ruwa ne ke samar da shi. Kuma a ruwa ake samun chemical na hydrogen da kuma oxygen, wanda su ma halittu masu rai suna buƙatar sa. Sannan kuma shine muhalli ko medium in which absorption and transportation of solid materials in plant take place. A ruwa ne wasu ake transporting ɗin, ake absorption da transporting ɗin abubuwa da tsirrai ke buƙata domin su girma su ci gaba. Duk ruwa ne muhallin da abubuwan suke faruwa irin wannan. Sannan hakan nan transportation ɗin abubuwa a cikin jiki na dabbobi shi ma dai a cikin ruwa ne. Fiye da kashi 60 na wato protoplasm, kamar yadda muka ce 70 duk ruwa ne. Sannan kuma shi ruwa yana da higher heat conductivity. Saboda haka yana ɗaukar zafi yayi distribute ɗinsa a cikin jiki, ta yadda kenan mutum zai samu ɗumi kenan. Lokacin da ruwa ya fita a jikin tsirrai, wato a process ɗin da ake kiransa transpiration, ko kuma a jikin dabbobi kamar mammals masu shayar da nono, abin da ake ce masa sweating, wato gumi, to wannan yana ɗan sa jikin nasu ya sanyaya ko kuma ya zama ya ɗan yi sanyi haka. Hakanan ana buƙatar ruwa wajen tsiro na shuka. Idan ka shuka, dole sai da ruwa zai hudo ya girma haka. Kuma ruwa yana taimakawa wajen yaɗa iri na wasu na tsirrai ɗin haka, misali kamar coconut, zai ɗauke shi daga wani waje zuwa wani waje ɗin, a je sai ya zama ya fito a can wannan waje ɗin haka. Wannan kuma shi ake kira dispersal. Haka shi ma wajen digestion na food, narkar da food ya shiga jiki, to shi ma lalle sai da ruwa duk a tsirrai da dabbobi, both plant and animals kenan. Sannan ruwa yana amfani wajen tsarkakewa da kuma wanka na tsaftace jikin mutum, da kuma wasu dabbobi ma suna amfani da shi domin cire wasu parasites, ƙwari da ke jikinsu. To wannan shi ne amfanin ruwa. Nan muna da roughage. Roughage abinci ne da yake consisting ɗin fiber. Misalinsa shine vegetables, apple da maize, wato masara. Rashin roughage a abinci yana kawo constipation. Idan babu roughage a abinci, Mutum bayan gidansa yakan yi tauri haka, da ƙyar mutum za ka ga yana nishi, yana bayan gida. So alamu na rashin roughage su ne: akwai flatulence, mutum cikinsa zai ɗau iska, ka ga yana rihi, yana tusa kenan. Sai discomfort, zai riƙa jin ba daɗi haka saboda cikin ya kaman ƙulle-ƙulle haka. Sai constipation ɗin wanda muka ce tauri ne na bayan gida. Sai headache, hakan yakan jawo ciwon kai ma haka. To wannan dai shi ne amfanin roughage haka. Fiber ne, wato kaman wasu ‘yan zare-zare ne suke taimakawa. Da roughage kuma mutum yake ji ya ƙoshi idan ya ci abinci. Abincin da ba roughage sosai za ka yi ta ci ba ka ji ka ƙoshi ba. Shi ne shi ya sa su irin su masara ɗin, su gari da sauransu ake samun roughage haka. Abu na gaba shi ne balanced diet. Balanced diet wato abinci ne kenan, diet abinci ne wanda yake ƙunshe da sufficient quantities, wato isasshen adadi na protein, carbohydrate, fat, vitamins, mineral salt, water da kuma roughage ɗin. Saboda a maintaining ɗin good health, wato a samu cikakken ƙoshin lafiya. Yana da kyau mutum ya zama kowane lokaci yana cin balanced diet ta yadda zai kare kansa daga cututtuka, ya kuma samu cigaban lafiya, ya samu energy da ake requiring, ake buƙata, ya preventing ɗin malnutrition, wato rashin isasshen abinci mai gina jiki, da kuma increase body resistance to disease, ya zama jikinsa yana da cikakkiyar kariya ga ainihin cututtuka. So shi ne balanced diet. Kafin nan za mu ga kuma shi idan ana maganan deficiency diseases ɗin nan da maganinsu, to za a ga akwai kwashiorkor da muka yi magana, wanda shi yana faruwa ne idan mutum baya cin protein irin su nama kenan, su kifi. Saboda haka maganinsa shi ne mutum ya riƙa cin kifi da nama da sauransu. Akwai scurvy da muka yi magana, shi ma ƙarancin vitamin C ne yake kawo shi. Shi ma idan ka ci abinci mai vitamin C wanda mun faɗe su, za ka ainihin samu waraka daga wannan ciwon. Akwai pellagra, shi pellagra ciwo ne wanda shi ma yake faruwa saboda babu niacin a jikin mutum. Yana da ciwo ne mai hatsari gaskiya, don yana shafar ƙwaƙwalwa, ya shafi fata, ya kawo ma har zawo, diarrhea kenan. Akwai dementia, akwai shi ne ciwuka na fata daban-daban da kuma na ƙwaƙwalwa ma da kuma sauransu. Saboda haka shi ma dai samar da niacin a abinci shi ke maganinsa. Da night blindness wanda muka ce rashin gani da dare, wanda muka ce vitamin A ne yake kawo wannan ciwon. Shi ma samun vitamin A irin su cin carrot da wato karas da su manja yana taimakawa. Sai goiter wanda muka ce rashin iodine shi yake kawo shi, shi ma samar da iodine a abinci yana taimakawa. Sai anemia, rashin jini, wanda muka ce babu iron ne da copper a cikin abincin mutum, samar da su yana warkar da wannan ciwon. Sai rickets wanda vitamin D ne da yake shafar ƙashi, wanda idan mutum ya samu vitamin D da calcium a abinci kuma yana ɗan samun hantsi yana ɗan shiga, to zai ɗan samu waraka daga wannan matsalolin. Sai beriberi wanda muka ce shi kuma rashin vitamin B complex ne a diet, wanda idan an samu vitamin B complex a diet to zai warkar da wannan. To a ƙarshen wannan darasi na classes of food za mu ɗan kawo ainihin samfur na balanced diet wanda ya kamata a ce mutum ya ci a sati. Wato in ka ɗau sati daga Monday zuwa Sunday, daga Litinin zuwa Lahadi, ya kamata a ce a breakfast ɗin mutum, wato abincin safe kenan, shine breakfast.
Mutum ya ci ƙwai da biredi, sannan ya samu shayinsa mai kauri wanda yake da madara da vitamin da Milo kai ko su Bournvita ya sha haka. Ran karin kumallo ko breakfast ran Talata kuma ya samu kaman koko da wake da cake da madara shi ma da siga ya sha. Sai breakfast na ranar Laraba ya samu kaman plantain, wato soyayyen dan abun nan ayaba kenan, da vegetable shi ma da meat da nama shi ma ya ci. Sai ranar Alhamis ya samu biredi da ƙwai da butter, in an gama ya ɗan sha wato lemo kenan na mai ɓawo fa kenan. Shi ma dai haka ranar Friday, ran Juma'a kenan, ya samu a breakfast ɗinsa ya samu ɗan doya da ɗan wake da kuma su gwanda da kuma kokon ya iya sha. Ran Asabar kuma ya samu ko da wake ne, irin su ƙosai da moi-moi da koko da madara ya sha. Sannan ran Lahadi shi ma ya samu wato dankalinsa da vegetables shi ma ya samu ya sha haka. So waɗannan su ne abin da ya kamata a ce mutum ya amfani da su a breakfast ɗinsa a sati aƙalla. Su ne za su ba shi balanced diet. So idan abincin rana ne wanda ake ce masa lunch, shi kuma Litinin zai samu tuwonsa da ko da tuwo ko masara ko na shinkafa ko na garin rogo da sauransu. Ya samu miyarsa haka na agushi da kifi da ganyaye a ciki shi ma ya ci. Shi ma ran Talata ya samu shinkafa da miya da nama da ɗan ayaba haka ya ɗan ci. Sannan ran Laraba ya samu shi ma abincinsa na cassava da miya da ɗan melon soup da ɗan fish da mangwaro da pineapple ya samu ya sha. Ran Alhamis samu shinkafa shi ma da vegetable stew da nama ya ci. Haka ran Juma'a shi ma ya samu tuwo da rana da kuma wato miyarsa da kuma nama ya ci. Shi ma ran kaman Saturday, ran Asabar kenan, ya samu tuwon sakwara da miyan agushi mai kyau da nama da ɗan lemo ya sha. Ran Litinin, ran Lahadi kai, ya samu porridge ɗinsa ko koko da rana ɗin kenan, lunch kenan, ya samu meat da mangwaro ya sha. Da dare, abincin da zai ci da dare daga Monday zai iya cin, bayan ya ɗau wa'innan da muka faɗa a lunch, zai iya cin a dinner, shine abincin dare, zai iya cin plantain, wake da kuma ɗan miyarsa haka wanda yake akwai nama sai ya sha lemo. Kuma ran Tuesday zai ci cassava, orange soup, okra soup, ya samu miyan kuɓewa da kuma fish da green vegetables da lemo ya sha. Sai Wednesday zai samu porridge, wato haɗaka na wake da wato doya, shine porridge a nan, da kuma pawpaw wato gwanda kenan. Da dare kenan waɗannan duk abincin zai ci. Sai vegetable soup, cassava meal da pineapple. Ran Alhamis kenan. Ran Juma'a ya samu kuma plantain ɗinsa da vegetable stew ɗinsa da fish ya ci. Sai Saturday ya samu rice, fish stew da vegetables. Sai ran Lahadi kuma ya samu daddare kenan, lunch, dinner, Sai ya samu cassava meal da oil soup da milk, sai ya ci. To wannan su ne idan mutum yana cin su a haka, zai iya samun wato balanced diet a abinci. Allah ya hore, Allah ya bamu dama. Salamu alaikum.